Maimaita Madina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda samun karuwa da aka yi a cikin addinin musulunci. Da fatan wannan yarinya Allah ya mata albarka, Allah ya sa cikon addinin musulunci ce, uwar Allah ya bata lafiya, angon kuma Allah ya ƙara masa buɗi da fatai. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya bukatunsa, Allah ya faranta. To a sai da Khadija, kamar inda aka sani a gurguje, bayan Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya dawo daga siye da siyarwa a cikin cinikayyarta, wato tun da Khadija take a faɗin Maka gaba ɗaya, da farko ba ta da abokiyar gaba, ba ta faɗa da maƙotanta, kuma tsakanin 'yan kasuwa da yaranta da bayi mutum 40,000 ne suke cin abinci a ƙarƙashinta. Haka Sheikh Ahmadu Bukari kawo a cikin Al'anwar wal Misbah Surul fil Afkar na Ahmadu Bukari, mutum 40,000 suna ƙarƙashin Asiyar Khadija. Ka san kuwa ko namiji ne tare mutum 10,000 ya bare mace. Wannan ta sa da ma'aiki ya dawo daga kasuwancinta, ta ga irin ribar da ta samu. Duk wa'annan yawan yaran nata, in an tattara ribarsu ba ta kai ribar cinikin Annabi Muhammadu da ya guda ɗaya ba alaihi salatu wasalam. Wannan ta sa ta ji daɗi, ta murna, sai ta tura kasuwar Banu Ƙainuka da kasuwar Yaman da kasuwar Busra, aka siyo kayan fawakiya, wato irin abubuwan marmari, irin su inibi, irin su tufa, irin su ruman, irin su dabino, irin su cikui. Ta tara su, aka siyo manya-manyan shimfiɗa, dardumomi ke. A sai da Khadija ta sa aka siyo rumfuna dogwaye, sai ta tara 'yan kasuwarta, mata da maza, manya da yara da bayinta. Ta ce abin da ya sa na tattara ku a nan akan abu ɗaya ne: yara na suna zuwa siye da siyarwa, ana samun riba, amma ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa ya je kasuwa sau ɗaya ya dawo, na ci ribar da tun da nake a rayuwata ban taɓa riƙe kuɗi irin waɗannan ba. Akan wannan na ƙirƙiro walima wacce zan faranta kowa a Maka. Sai da Khadija ta sa aka yanka raƙumai guda 21, shanu guda 41, raguna ci barkatai, ƙananan dabbobi ci barkatai. Ta sa yaronta Mai Saratu da sauran makarrabai, dama akwai gonarta, ta ce tana buƙata a nome gonar, a baje gonar.
A sa rumfuna a wajen, a gyara wajen, abun ake so a yi walima. Mai sarki da yaranta gaba ɗaya suka zo, aka noma waje, aka gyara waje, sannan aka sa rumfuna ko ina da ko ina. A sai da Khadija radiyallahu ta'ala anha ta sa aka jera kujeru, aka sa fitilu, aka sa tartuwomi, aka ka abubuwa, aka ƙawata wajen. Sannan ta ce da shi mai saratu, ka je gidan Hashim ka ce ina kiran habibi Rasulillahi alayhi salatu wassalam. Wannan ta sa aka je aka kira manzo Allah, ya zo ita rakan jama'a ta taru, izo ya da waje haka da mutane. Sai ta ce masa, to shawara zan baka. Ya ce to shugaba ta Khadija. Ta ce shawara ita ce, kaga na baka iya haƙinka, na baka haƙin amminka Abu Ɗalibi, to sai daga ya kamata in baka shawara kai aure. Sai manzo Allah ya ce gaskiya ne, ni ma dama ina so zan yi auren. Sai ta ce to abin da yasa ne kiranka, akwai wata mace da na samar ma da ita, matan nan tana son mai gaskiya, kai mai gaskiya ne, tana son mai amana, kai mai amana ne, tana son mai cika alkawari, kai mai cika alkawari ne, tana son wanda kowa a maka ike so, kai kowa yana son ka a maka. Sai ce haka ne. Sai ce to ya shugabata, ya aka yi? Ta ce to ita matar da na samo mata na da illa guda uku. Sai ce to shugaba Khadija, ga ya manna ji illar, in zai yi na aure ta duk illar sai na aure ta, in ba zai yi ba sai a rabu da ita. Ta ce na farko ta auri mazaje guda biyu, akwai Umaru Kandi, akwai Atiku ibn Aizu. Sai ce a ai wannan ba matsala ba ne, in za ta taho mazajen su taho, ta kalli nan su kalli nan, ba matsala. Sai ta ce a'a, ita wannan ba za ma su haɗu da ita ba, bare ta kalli nan su kalli nan, kaga ba matsala ko? Sai ce to kin ga wannan ba matsala. Ice sai ta ce illa ta biyu, ƴaƴanta uku, akwai Hinda, akwai Halatu, akwai kuma Hala. Atiku yana da ƴaƴa guda biyu da ita, Umaru Kandi yana da ɗa guda ɗaya. Sai ce ai ɗan rama ne ya shugaba Khadija, ni ma in na aure ta ta ɗauro ubangijin Ka'aba ya azurta ni da 'ya'ya ni da ita. Ai ɗa ba wani abu ne, sai a riƙe mata ma 'ya'yan, ai riƙe maraya albarka ce, kaga ba illa ba ce. Ta ce to abu na uku, ina ganin za ta girme ka, za ka shekara nawa? Ce ai zan shekara 25. Ta ce wai ai ta baka shekara 15, za ta shekara 40. Ta ce a'a, in zan ce ta yi ta yi, ta bari ta bari, girma ba ko ce ai wannan ba za ka ce ta yi ba za ta yi, ba za ka ce ta bari ba za ta bari. An dace ko ba a dace ba? Sai ce to ai ni ban ji illata ta ba, wace ce? In je in gaya Amina, in sun yadda da tarbiyyar gidansu sai a tashi a je sai a nemo mu aurenta, ya sunanta kuma wane ne mahaifinta ƙwaryar maka. Sai ta ce to wannan da yarinya ana ce mata Khadijatul Kubra bintu Huwailatu. Sai ce to ya shugaba Khadija, wacce? Ta ce wacce kuke tsaye da ita a nan. Annabi ya haka, iga ba wata mace sai Khadija. I haka sai ta ce daina kallon ko'ina, ni ce Khadija, sunan babana Khuwailatu, kuma ina son ka, ina son zan aure ka, yaya za ka aure ni? Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ce ai ke shugaba ta ce. Ta ce ai yanzu kuma kai ne shugabana, ni na ɗaukai na baka, ina ƙaunar ka, kuma in har baka aure ni ba zan iya samun matsala a cikin zuciyata. Sai ce to isin ku da kai. Ta Ce ka daina sun da kai, ni na ce nake son ka, ba kai ka ce kana so na ba. Ka yarda? Sai ce na yarda. Ka yarda? Na yarda. To tsaya ka ji, Abu Sharwan sarkin Kisra ne ya turan da raƙumai yana so na, ban karɓi aurensa ba, dan na ce har abada ba ni ba ɗa namiji. Kawai kai mun kawai na buɗe wancan magana na ce zan aure ka. Ka san dai Abu Sharwan ya ce ina jin labarinsa. Akwai Yirkal sarkin Rum, tun daga Rum ya turo mun da jama'a akan yana so auren, na ce ba zan aure shi ba. Akwai Abu Sufyan, shine sarkin Makka na yanzu, ka san shi, ya yi alaƙa da babana Huwailatu, na ce ba zan aure shi ba. To ka tsaya ka ji, akwai a gidanku Hamza ɗan Abdulmutallib, Hamza yana so na, yayi ma kula shi, na ki kula shi. Akwai Abbas, shi ma ɗan gidanku ne, Abbas ya zo aure na, na ce ba zan aure shi ba. Akwai Abu Lahabi, shi ma ɗan gidanku ne. Duk wa'annan babansu ɗaya, kowa bai san kowa yana so na ba a cikin su, duk na ce ba zan aure su ba. Saboda haka ka toshe kunnen ka, za ka ji maganganu iri-iri, amma in ka je gida kar ka ce kana so na, ka ce ni Khadijatu ni ce na ce ina son ka. Annabi Muhammad alayhi salam ito ina murna, yana zuwa gun Abu Talib ce Amina, ce ah ya na ka dawo? Ce ai ba kasuwanci za ta ba, da na je sa ta ce tana so na. Ce a Khadija ce eh. Yace tun kana shekara 8 mahaifina Abdul Muttalib ya ɗauko ka kakanka idan kaka a hannuna kana shekara 8, ban taɓa jin kai ƙarya ta wasa ba. Yau shekarar ka 25 a hannuna, na san wannan magana gaskiya ka faɗa. To amma fa Khadija manyan mutane suna son ta taƙi, amma tun da ita ta ce tana son ta shikenan. So ikama hannun Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam, ikai shi Ka'aba, ya ce zauna mun ana. Annabi ya zauna a nan. Abu Talib gida gida ya ce ina Hamza dan Abdul Muttalib? Ce gani. Ce je Ka'aba ka tsaya ina zuwa. Ina Abbas dan Abdul Muttalib? Je Ka'aba ina zuwa. Ina Kusam dan Abdul Muttalib? Je Ka'aba ina zuwa. Ina Abu Lahab dan kai ma je Ka'aba ina zuwa. Ina Haris? Je Ka'aba ina zuwa. Ina Mugira? Je Ka'aba ina zuwa. Ita tarayayyen Abdullahi mahaifin manzon Allah, ita tara su suro su 8, ya zo da kansa ga annaba a zaune ga su, sai ce to wannan ɗan autanmu ne, ɗan wajen Abdullahi ne kanan daga kansa babanmu Abdulmutallib bai kuma aiwa ba. Kun san a ƙa'ida mutanen Makka in ɗaya shekara 25 ba a yi masa aure ba, to akan ɗauki igiya a sakala masa a kewaya da shi kwararan Maka, ana dungure shi in gidansu da illa a rinka faɗa. To gidanmu ba illa, mu 'yan asalin Maka ne, Zamzam na gidanmu ne, Safa da Marwa na gidanmu ne, Ka'aba kanta ta gidanmu ce, dutsen Abu Kabaisu na gidanmu ne, bakin duniya gidanmu suke zuwa, ba wanda ya fi asali a Maka. To wannan kan ta faru ya kamata mai masa aure. To akwai matar da mashahuriya ce, duk wata 'yar kasuwa ta Maka tana ƙarƙashinta, maza ma suna biyayya gare ta. Ita ta kalle shi ta ce tana ƙaunarsa. Hamza ya ce to Atika ce? Aka ce a'a. Ɗaya Atika ce? A'a. Ruƙayya ce? A'a. Khadija ce? Aka ce. Sai Abu Talib ce ita ce, ita ta ce tana son sa. To Hamza ba zo rasa ce. Sai ce to kai ita ta ce tana son ka, ko kai ne ka ce kana son ta? Annabi ya shiru. Ammansa Abu Talib ce ita ta yi kiransa ne zata ma kasuwa za ta kuma tura shi. Sai ta ce tana ƙaunar ta aure shi. Hamza ya ce to ni ba zawara ta ce, amma tunda ita ta ce tana son ka, Ni na fita, ka je ka aure ta. Sai da na Abbas shi ma ya ce to na ji lafazin ku, ni ma ina son ta na ban ma. Abu Lahabi sai ya ce ni ina son ta, ko ka ban mun ko ka je in je. Ka ji wani shashasha. A to uba ne guda, ka taɓa ganin uba ya takara da ɗansa? Ai kaga abin kunya ne. To amma da yake dama shi tuntuni Allah ya ɗebe masa albarka. Shi sa na sha faɗa a Ƙur'ani a zamanin manzo Allah ba wanda Allah ya kama sunansa a kafirai kaf na duniya sai shi kaɗai Abu Lahab, saboda zai kyau manzon Allah da ya rinka yi. Allah ya kama sunansa ƙarara, ice tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agana an maluhu sai salanara sai ce wa qur'atuhu fi jidiha. Haka Allah ya ce. Ka tun a duniya Allah ya ce kai dan wuta ne, ai kaga abin ya ɓaci. Ba don komai aka ba shi wuta ba saboda zai ce manzon Allah da yake. To an ce rabin awa za a yi, kuma na ɗauko Na ɗauko awa 2.
A da saura.
Ka san bayanin ne tsawo ne da shi, shi sa ma na datso rabin rabinsa.
Minti 15 aka yi.
Saboda haka wannan ta sa
Minti 15 ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ina zaune, sai Abbas da Abu Talib da Hamza suka ce ah, tun da har ya ce ita take son sa, ai ba zama zami ba, mu ɗau doki a tafi gun babanta. Ka san wani naji ya ce wai babanta ya mutu, to ƙarya ne. Babanta ina nan da rai kuma shi ya ba da ita da kansa. Shi wa shi kuwa ilatu. Yawwa, batun babanta ya rasu ba haka wani. Babanta ina nan da rai, Kuwailadu kanansa Abdullahi na nan da rai, Warqatu bin Nawfal ammunsu yana nan da rai. Suka ɗau doki ba inda suka tsaya sai ƙofar gidan Huwailadu. Ina ƙofar gida ya shimfiɗa tabarma karo irin hudiyan yana zaune, sai ga gidan Hashim su uku, da Abu Ɗalibi da Hamza da Abbas. Yana ganin su sai ku tashi, marhaban bikum, marhaban bikum, sannun ku da zuwa, lalle da zuwa yan manyan gida, ai bai kamata ku zo gun wani ba, ni ya cancanta ku turo in je saboda alfarmaku a Maka. Suka ce a ai ya Huwailadu, wata buƙata ce ba ta biya sai da ma'abocinta.
Kirawo alan ne.
Alfarma muka zo nema. Sai suka yi makara.
Ko na'am.
Me ya kawo ku? Suka ce ai mun zo ne akan abu guda biyu.
A ya ma kusa, ya ma
Abun nan guda biyu da muka zo shine na farko dai alfarma, na biyu sai suka yi makara, suka ce ɗanmu shi ya ga yarka ce yana son ta. Ka san sun makara me kwance yarka ce ta ga ɗanmu tana so, sai suka ce ɗanmu ne ya ga yarka ina so, muka zo mu nemi alfarma dan a bashi. Sai ya ce to wanne ne ɗan naku? Suka ce ɗan ƙananmu ne, ɗan wajen Abdullahi ne, Annabi Muhammadu. Sai ce gaskiya ku kuna da alfarma, kuna da asali, amma talaka ne. Ni mai kuɗi ne, Khadija mai kuɗi ce, ba za ta aure shi ba. Kai ku tashi. Ki kama tabarmar da suke kai, in zazzage su duk ya watsa musu ƙasa. Wannan auren ba za a yi shi ba. Manyan sarakuna suna son ta, me zai bata? Sai dai ta bashi ɗan Khadija ce. Sai Hamza ya ce haba Huwaila, har ka san asalinmu, ka san matsayinmu, bai kamata kai mana haka ba. To wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba, mutukar zaka kwana a wannan gidan naka yau, sai na ɗauki doki na to a guje da ƙirjin doki na zan daki wannan katangar taka, in turo ma gini in binne ka, duk rigimar da za a maka ayi. Ku tashi mu tafi. Aka hau doki aka tafi. Da aka tafi, Huwailadu can yamma ta hararo, sai tunanin sai ce to Hamza fa ya ce zai doki gini na ya faɗo mun a kaina, kuma Hamza yi dan an san a Maka mutum biyu ana tsoron su, Hamza, Umar, wa'annan ana tsoron su a Maka, duk sadaukai ne. Sai ya tashi ya ɗau doki sai ta bugun Warqatu bin Nawfal. Yana zuwa ya samu a gida. Ya aka yi? Huwailadu ya ce yan an Hashim ne suka zo nan gona, kaji ka duk ba su labari.
Sai ce to ta gaya ma kenan ji Warkatu, kamar yadda na ce yanko tarihin ne. Me ta gaya ma? Ai yakka ce take son sa, nan ta zo gona ai ta ce da ni duk duniya ba wanda take so sai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Na ce ta gaya ma, ta ce a, na ce ta gaya mas. To ta gaya mas, ka tsaya ka nutsu. Wannan da ice yana son yadda ka za a haɗa, in ka ba shi ita za ka samu daraja, yakka za ta samu daraja, ba yanzu ba har alƙiyama sai an faɗe ku. In ko kai kuskure akan wannan annabin to an samu matsala. Annabi ne ce yana cikin Attaura da Injila da Suhufi Ibrahim. Ai ba kowa ba ne shi ne kawai magana ce bata gama fitowa ba har yau. Wannan ta za ce to ai talaka ne, ce ka ajiye, ba talaka ba ne, ai mai arziki ne, ka ajiye wannan maganar da kake yi. Sai ce to Hamza ne ya ce zai turo gini a kaina. Ya ce bai kai masa ya zo, sun zo neman auren gaskiya, na watsa musu ƙasa, na ɗaga tabarma. Sai ce kai kuskure wailin, amma abin da za yi yan nan taka in bata aure shi ba za ta shiga matsala. Da ni da kai da ƙananka Abdullahi mu tafi gidan Hashim mu je mu same su. Yace Hamza fa ya ce zai turo gini a kaina, ni yanzu abin da za a yi a ɗakin ka zan kwana. Sai ce a tsaya, idan Hamza ya je can fa bai same ka ba gidana zai to, in kuma ya zo ya rushe gidana kaga ba zai yi. Ai maimakon a yi wannan kawai mu tafi gidan Hashim yanzu ka ce ka ba su shi ke. Ya za a yi da Hamza? Ya ce tsaya daga baya baya, in mun shirya ku da shi sai ka ƙara su. Haka za a yi, haka za a yi. Ce to a tafi. Suka tafi akan doki da Warqatu bin Nawfal da Huwailadu da Abdullahi. Da aka tinkari gidan Hashimawa suna Ka'aba suna tattauna magana. Abu Lahab yana cewa
Ina kan rikodin ne, kamar an jima za yi magana.
ai Talaka ne.
Dan yi mun magana.
Ko faɗansa wan Abdullahi ne shi Abu Lahab ne.
Baka ta yi
Abdullahi kuma shi ne mahaifin manzo Allah. Sai Hamza ya ce ka tsaya za ka gani ba dare ne, ni ma ne alƙawarin ka dare yayi za ku ji labari. Karab sai a kunnen Huwailadu sai ya ce ku tsaya. Kun ji Hamza yana maimaita wannan magana tasa. Suka ce to kai tsaya a nan, Abdullahi zo mu. Suka gangaro ga Abu Talib a zaune, suka gaisa da shi, ya ba su tabarmar da yake kai Abu Talib da yake karimi ne shi Abu Talib. Da suka zauna sai ce me yake tafa da ku Warkatu? Sai ce ƙanina ya same ni, amma abin da ya ce bai kyauta ba, ya watsa muku ƙasa kuma ya san alfarman nan taku ta fi ƙarfin ai muku haka gaskiya a maka. Ni ma na gaya muku kuskurensa amma ce a yi haƙuri, kuma ƴan nan tasa ya ba ku auren nan a zo a yi. Sai Abu Ɗalib ce kai Hamza ce waiwai ku gaisa. In waiwai aka gaisa tsakanin fushi da yadda. Sai Hamza ya ce to shi ina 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 Huwailadu? Za ka ca yana can wani abi ke yanzu zai ƙara zo nan ko Huwailadu ya ɗan ɓoye ne saboda Hamza ka a samu matsala. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Abdullahi ce ne ya gama ya to ina zuwa ya ce ka ƙara sun ce ya Hamza ya ce a ya sauka. Dan an gaggaisa ma da shi hannu da hannu. Yana ƙarasowa Hamza ya miƙe tsaye. Sai Huwailadu ya gani kamar Hamza wani abu zai masa. Sai ce a gaisa za mu suka gaisa. Ya jawo shi ɗora shi kan tabarmar da dashi ya zazzage su da kanta. Aka zauna. Ce to yarinyar nan tawa dai kawai na baku. Ka ce to mun gode, mun gode, mun gode, ya za a yi a sa ɗaurin auren yanzu za ka sa mana ranar ɗaurin aure kawai abin da za mu jira ɗan. Sai ce to yana neman alfarma ɗaya da Allah kar a sake a ce ga mijinta, kawai a ce Allah ya bata miji a ji shi in an zo. Suka ce ah wannan ai mai sauƙi ne. Iya Hashimawa ne suka tattauna suka ce ga abin da ya buƙata. Aka ce a watan Rajab, wata ruwaya aka ce a'a Almuharram ne, aka ce a Safar ne, saɓanin ruwaya 15 ga shi. Isu isu suka sani. Sai da Khadija radiyallahu anha sai ta ƙirƙiro walima ta ɗaurin auren mu yanke ranar ta.
Hirkal tun daga Rum aka gaya mas, ya zo ya ɗaura ƙatuwar lema, rumfa kenan. Ika fa yaransa da kujeru aka zazzauna ana ciye-ciye kala-kala. Sannan wannan bari sunansa Abu Sharwan, yaransa suka zo aka sa lema, rumfa kenan. Ga yaransa sun zo da shirin kayan abincinsu da makamansu ana zazzaune. Can sai ga Abu Sufyan sarkin Maka, ya sai yana da alaka da mahaifinta, shi ma izo tasa isa. Abu Jahal ibn Hisham shi ma bazawarin Khadija ne, shi ma izo ya sa yaransa. Kowa izo a taƙaice sama da maza su 20, kowa ga lemarsa, ga rumfarsa, ga yaransa, ga kayan abincinsa, ana ta kaɗe-kaɗe, maka ta rikide, kowane sarki da makaɗansa. Gidan Hashim su kaɗai ne ba su zo ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Sai Khadija ta ce kai mai sarauta na je ka gaya taron go izo iga taro tun daga Ka'aba har izuwa Safa in ka gangara, tun da yake dama ga Ka'aba ga Safa gangare ga Marwa, dama a jere suke. Tun daga can Safa, Marwa, Ka'aba, dutsen Abaka Basu yana can haka.
Ya kusa sauka ne.
Mutane ne an cika tab. Kawai abin da kake ji ƙara, masu rawa suna yi. Aka yi taron da a Maka ba a taɓa taro irinsa ba. Khadija yaronta mai sarki ya shugaba Khadija. Taro fa ya kai taro, amma Hashima ba gansu ba. Gidan Hashim su kada ne masa. Sai ta ɗauko rumfunan da in bar da sarki Hirkal duk taron kaf ba mai rumfa irin wannan. Ta ba da rumfa guda shida, ta ce aje a jera su, wannan ta haɗe da wannan, waccan ta haɗe da wannan, guda shida. Ta kawo kujeru ta sa aka laya, dardumomi aka zuba. Ta ce da mai sarfi ka je ka samu Abu Ɗalibi ka ce ina gaida shi, wannan rumfar ta su ci, kar ma a ce ni na sa aka yi wannan. Za ga ya ci ma Abu Ɗalibi ya tara su, ce to Khadija ta yi rumfa, ta ce mu je a zaman tamu ce, kada ma wani ya san ba mu muka yi ba. Gaba ɗaya suka tattaro aka zo nan aka zauna. Abu Ɗalib da ya tashi sai ya ɗauki mayafin nizari sai ya yafa, ya ɗauki rawanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ɗaura, ya ɗauki takalmin Annabi Haruna isa a ƙafarsa na hufi, ya ɗauki mayafi na Annabi Suleiman sai bai Annabi Muhammadu, sai ce wannan mayafi ne na annabin Allah Suleiman, ka sa shi a jikinka. To kamar inda kowa ya sani, shi manzan Allah kaya ba su yi mai kyau, shi ike wa kayan kyau. Kaji matsayin manzan Allah, haka yin kasa kaya ka ce a sun yi. Eh, to shi ma'aiki ba haka bane, duk inda kaya suka kai da kayan annabi sa su yi kyau. To wannan kasa Annabi alaihi salatu wassalam ya yafa wannan mayafi. Khadija ta turo yaran ta ga duk yayan Hashim sun fito gaba ɗaya, Abu Lahabin ne baya cikin su. Ta ce aje a ga wace irin shiga manzan Allah ya. Aka zo aka tarar Annabi yana gida ya yafa mayafi, yana kunyar ma fitowa ranar. Mai sauti ce ai yana gida bai fito ba, amma na gan shi da wani mayafi na gashi mai kyau. Sai ta ɗauki wando dogo da belt da shirt riga da coat da sannan lakataya da bodina. La ilaha illallah. Sai da Khadija kenan ta ce aje a kai manzon Allah yi wannan shiga ya fito filin. Annabi ne muka ya isa sai kalli mir'ata ta dubi haka, ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai kwance su, ya ɗau wancan mayafin nasa ma na da mai facin nan guda biyu, ɗaya nan ɗaya farjin mayafin faci ne, faci ne mayafin manzo Allah ke. Me kun sa wancan kayan sai ya cire, Mai sai ce baka sa ba, yace in na sa na fito duk kallo na za a yi, ni ko ba na zuwa zira ido. To bai sa kaya ba ana kallon sa, bare kuma ya sa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ma'aiki alaihi salatu wassalam iya wannan mayafi ya ɗauko rawani ya ɗora, ya fito kusa da kujerar i zauna. Sai ta aiko da kujera wacce aka mata cin baki da dibaji aka ajiye, aka ce ta manzan Allah ce, ce a wayannan diyayyen mahaifina ne. Ka san shi manzan Allah mai biyayya ne, shi sa an ka ɗauki shashin annabi kowa naka sai ka ba shi hakinsa. Ka ga dai an tattara duk dangin annabi ba su kai farcen manzan Allah ba, amma don ya nuna ma biyayya yadda take, sai ce ya zai zauna kan kujera ga yayyen babansa a zaune, ba zai iya ba. Aka ce to ai kujerun sun yawa, Khadija ta ce naku ne da a zauna. Suna zaune amma shi yana ƙasan kujerar, bai iya zama a kan wannan kujerar ba, yana zaune a ƙasar. To sai ga Larabawa ta gabas, yamma, kudu, arewa sun cika dab. Ashe mala'iku ne 30,000 Allah ya ƙirƙiri sababbi gar, ya ce ku halarci ɗaurin auren Annabi Muhammad. Suka zo wajen da turare na ambar, aka ce turare na almiski, suna fesawa a taron kowa da kowa. Suka fesa turare ku ya ɗauki ƙamshi. Taro ya kai taro kuma. Sai ga mai shela, ya ku 'yan birnin Makka da 'yan ƙauyen Maka da manyan baƙi da sarakuna, ku sani Khadija ta ware miji a cikinku, ba daɗewa za a zo a faɗe shi. Kowa sai rinka gyarawa, kowa gyara. Sai ga mai shela nabi, ya ku jama'a, an ce a sanar da ku wanda ya fi kowa ƙanshi a nan shine mijin Khadija, kuma kowa ƙanshi ke. To ai su mala'ikun kowa sun fesa mata turaren. To Abaja yana zaune, sai ce da Asi dan waye sansana na kai. Ice a ya shugaba, in dai kanshi ne ango to kai ne angonta, duk nan ba mai auren ta sai kai, dan ka fi kowa kanshi. Ana zaune a zaune sai ga mai shela, ya ku jama'a, wanda ya fi kowa kyau a nan shine mijin Khadija. Sai kallo ko ba kyau, ga Turawa ga Larabawa. Abu Sharwan bature ne, Hirkal bature ne, Abu Sufyanu balarabe ne, Abu Jahal dama an sani ba Quraishi. To wannan ikalli wannan, wancan ikalli wannan, sai Abu Jahal sai ce da yaransa Asi dan kalle ni ka ga ya ni da Hirkal. Sai ce wancan kodaddan bature ai ka fi shi kyau, ina za a haɗa ka da shi. Wancan fa ice shi ma haka. Duk wanda aka nuna sai da aka zo kan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sai ce to kalle ni, yace na kalle ka. Kalli dan wajen Abdullahi, duk da dai bai gama girma ba, kaga ai yaro ne matashi. Sai ce gaskiya ne. To shi Asi dan wa in yi kalli manzon Allah, i kalli Abu Jahl, sai ga ya zama wani tamimi, wani mummuna mummuna yake zama. Ai fa kullu biya'in dunahu fa huwa tuhmatu. Duk wani haske in ba na manzon Allah bane sunansa bakin gawayi. Saboda haka sai ya ce ya shugaba, to wannan dai shi kadai ne, in bai fi ka ba kai ma ba za ka fi shi ba. Ya ma kara ko? Kara ya masa. Ƙarshen mu'amala sai ce na ce baka jira ido, ya ce shugaba na kalle ka, na kalle shi gaskiya. Tambayi Shajjaru gashi nan kusa da kai, kai Shajjaru kalle shi ne na ƙarshen kallo, ka gani da shi wa fi kyau. Shajjaru i kalli Annabi, in yi kalli Abaja sai ga yana wani fatsi fatsi saboda muni. Sai ce ya shugaba ni ba zan ɓoye ma ba, in ma zai fi ka kyau fa da ɗan ƙanƙani zai fi ka. Kaga ya bata magana. Sai ce kai tashi ka ba mu. Sai ce to shikenan, sai koma goda. Abaja da ya fahimci cewar ba shi ne ango ba, sai ya zara takobi ya sari ƙasa. Sai na Hamza ina zaune, sai ya taso ya haɗa da takobin da hannun Abaja, sai ya riƙe ce kai fitinanne ne, in ka tada fitina a wannan ɗaurin auren, gidanku an daina ɗaurin aure, gidanku an daina taron suna, gidanku ba za a kai gawa lafiya ba.
Kaga abun nan uku in bai faru a gidanku to ka shirya, ni na gaya ma wannan. Fitina zai ce fitina za ka zara takobi, kowa nan ina da takobi. Sai Abu Ɗalib ya miƙe, ya ku mutanen Makka, Khadija ta ware miji, mijinta ta ware, tana son shi, yana son ta, kuma ba daɗewa yanzu Warqatu bin Nawfal da Abdullahi da mahaifinta Huwailid za zo nan za a ɗaura auren. Wanda aka danka ɗaurin auren ma ni ne in ka ɗauki Alwarin Muhammadiyya, wanda ya huɗu ba Abu Ɗalib ne ɗan Abdulmutallib, wan mahaifin manzan Allah. Ga dogo huɗu ba nan ka ɗauka za ga shi sa su gidansu manzan Allah, Allah ya tsare su ba su shirka ba, ba su shirka ba. In ka ɗauki alamtara kaifa fa'ala rabbuka, za ka ga Abdulmutallib kakan manzan Allah, lokacin da Aswad ibn Makasudi yaron Abrahata, shi kuma Abrahata yaron Najashi, suka zo tun daga Habasha akan a ruguje Ka'aba, sai aka ce Aswad ɗauki mutum 100,000 ka shiga Maka, in ka ga tsoho ka da kas, matashi ka da kas, mace ka da keta, duk dabbobin su koro Abrahata. Aswad ishi sai ya samu dabbobin Abdulmutallib. Dama Abdulmutallib da ya haka ya hango tawaga sai ce mutanen Makka, yan birni yan ƙauye, ku gudu, wannan rundunar ta fi ƙarfinmu, ɗaki kuma na Allah ne, in ya ƙyale su shi ya ga dama, in ya tare zai iya. Dama abin da ya faɗa ke. Kaga tun kan aiko manzon Allah alamtar kai fataki a riƙe, sai da izo ta sauka aka bashi labari a kanta. Aka kora raƙuman Abdulmutallib guda nawa? Ɗai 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 guda 50, mata guda 50 maza, aka kora su. Da aka dawo Abdulmutallib izo garke ita duk babu raƙuma, ita a'a wai kora? Aka ce Abrahata ne, Aswad ibn Maqsud yaron shi ne. Can kuma da aka je sai Abrahata ya ce ku je Maka ku kamo mun Abdulmutallib jagoran ku ɗauro shi ku zo da shi nan. Za a taho Abdulmutallib shi kuma nan sai ce sai na je na karɓo farakuman nan. ‘'Ya'yansa sa Hamza, sa Abbas, an gane su Abu Ɗalib suna matasa, suka ce baba in dai raƙumai ne, ce sai na karɓo, don me zan ban man raƙumai na? Karkace mai kawai sai ya shiga ya doki shi kaɗai. ‘'Ya'yan suna baba kanka tafi, mutuwa ce, ya ce mutu. A lokacin akwai sirrin hasken Annabi Muhammadu yana cikin sa itin karugo, akwai giwa Mahamudu. Wannan Mahamudu idan duk abin da ya girma haka suka yi mata wani almakashi, in ta haka sai ta katsa abin kome shi. Ana shiri a zo a kamo Abu Mutalib, sai gashi ya zo. Aswad ya garta ya ce ya sarki Abarhata, mutumin da za mu je mu kamo ya hutar da mu, gashi ya zo. Sai ce a ɗauko wannan giwar nan ɗaya nan ɗaya biyo ta tsakiya, da ta raba shi sai a zuba, ku ɗau buhu ku zuba ƙasusuwansa a ciki, sai a je Ka'aba a zazzage sannan mu rushe ta. Yana towa gashi ya towa ga giwar kawai ta kalli Abdulmutallib, sai hasken Annabi Muhammadu sai ya zuhuri a fuskarsa. Ai yana zuwa giwar sai ta miƙe da ƙafafuwanta haka, sai ta faɗi ta sujada da hasken Annabi Muhammadu. Wannan almakashin da in ta haka take raba abu, sai zo ya kwanta a kan almakashi, ya ɗau hannunsa ya tusa a bakinta, wannan ɗan dogon abun nata ya riƙe shi ya mutsitsika shi, ya ga kawai giwa sai gai da shi take. I shige wannan gun, aka ce da sarki bata ba kashe shi giwan. Ice kuma an ce zo ka gani, ile ko ta taga yadda Abdulmutallib ina wasa da mutuwa, mutuwa kuma ta ƙi ta zo. Kawai da ya shige da sai tunkare shi, ina zaune da baki, sai suka miƙe, sai ce shugaban Qurayshawa me kaka shi ba ake nema a kashe, yaya ne?
Wato sai tinkari Abarhata. Abarhata ya miƙe, ya shugaban Qurayshawa me ya kawo ka? Sai ce ni abin da na zo a ban raƙuma na. Sai ce ka ban mamaki da ka tuwo kai mun kwarjini, zan rushe ɗakin ku na Ka'aba, ji nake za ka nemi alfarma. Ita a'a, wannan ɗakin tsoho ne, a tiku ne, wannan ɗakin Wannan ɗakin Atiku ne, tsohon ɗaki ne, akwai mai shi, akwai Allahnsa. In kun je za ku rusa, in ya ga dama kun rusa nasa, in ya kare zai iya karewa, ba za ku iya rusa. Ni kawai raƙumai na zo a ban. Sai ce kai ina Aswad ibn Wasu ce gani, ce a kore raƙumansa guda nawa ne? Guda 100, a je a bashi. Aka je aka tattara raƙumansa aka bayi tafi da su. Yana tafiya da su, me ya faru? Sai suka ce ya sarki Abrahata, ya mutumin da ake nema ya ce ku ba ku da hankali, giwa ma ba ku wasa daina taimaka ba, ni na taɓa shi kuka san abin da zai faru, na ba ku dama ku bi shi. Suka kasa gunsa. Abdulmutallab ana ta kuka a can gida, sai ga shi da raƙumansa kawai kura aka gani, aka tare shi.
To bayan an yi haka ƙarshen mu'amala a Abdulmutallib, har aka zo tafiya ce tafiya, Abraha ta tara wa'ancan mutane 100,000, ito da giwaye ya danno cikin Maka, ya rinka dukan mutane, za a zo a ruguza Ka'aba. Wannan giwayen da aka zo, duk wacce aka kara Ka'aba sai dai ta ɗaga ƙafafuwa ta faɗi ta Ka'aba sujada. To sai Allah ya turo da tsuntsaye, su 100,000 ne, tsuntsu ma 100,000. Tsuntsun yadda ka san shaho haka yake, ya zo da tsakuwa guda biyu, ɗaya a baki ɗaya a ƙafa. Kawai sai mutanen Abrahata suka ga tsuntsaye sun hau da bilai
da duwatsu da kan Ka'aba duk sun aka ce to wannan tsuntsaye fa? Sai aka ce tsuntsaye ne, in kun taɓa wannan ɗakin wani abu zai faru. Abrahata ya ce a taɓa, duk abin da zai faru ya faru. Shikenan kuwa sai Allah ya biya Annabi Muhammadu labari. Ya Annabi Muhammad, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, baka ganin abin da ubangijinka ya aikata ma abota giwa? Me gaba? Wa arsala alaihim tsairan, ya aiko musu da wasu tsuntsaye a Babila wanda suke ɗauke da wani irin soyayyen gudan garaushi, an gane, na tsakoyi guda biyu, tarmihim bi jaratin min sijil. Allah ya ce suna jifansu da me? Da duwar wasu, an gane. Haka aka yi musu. Abrahata shi kadai ne tsuntsunsa bai sako man ba. Duk wa'annan su 100,000 ba ɗaya gasu a kwankwanci, kowa ya mutu. In fa tsuntsun ya jefo ma dutse a nan, sai ya fita ta kafar farjinka, sai mutum ya ƙara, sai ɗora ma ɗayan a nan nan ɗinsa, sai wannan ainihin wato dutsen sai ya kewaye nan ɗin wuyan mutum haka, sai a ga alama da za ka yi haka fita wuyan zai, saboda bala'i. Abrahata ga duk wa'annan mutane nasu a durƙushe, sai da aka bari ya koma Habasha, ya je gun sarki Najashi, ce bala'i fa ya zo. Garin ya ce ai wasu tsuntsaye ne. Ce na ce kar ku je, kai ka ce za ka ja da ubangijin Ka'aba, to gashi ya kashe mutanen ka 100,000. Yana gama faɗa sai ga tsuntsu kawai ya zo haka ya tsaya, ga Abrahata ga sarki Najashi. Shi sarki Najashi ya ce ni ba ruwana, shi ubangijin Ka'aba ya san ban jashi da faɗa ba. Dan Allah da faɗa ai ka sani kai ba. Yana gama gaya mas sai wannan tsuntsun kawai shigo ya tsaya, ga shi ga Abarhata ga sarki Najashi. Ana so ya bangon Abarhata don kar ta shafe shi, tunda ya ce shi ba ruwansa. Ya ƙi fita, wannan tsuntsun da ya fu ita ki fuskar Abarhata kau, bai san sanda ya fito waje ba. Yana fita sai ya je gomar nasa, da ya je gomar sai Allah ya ce wannan tsako ka ta fita, sai ta zauna a jikinsa. Wallahi sai ta kai anamilihi anamili kada'in kada'in ya rinka iya nan, sai ya gutse nan ma ya gutse, kuma sai da irame irame ya zama ina wari jikinsa, ina zubar ruwan jini. Sannan Allah ya ce to a mai da shi kamar kaza ta ƙyanƙyashe kwai a ranar, ko kuma ɓera ya haihu, a yin ka ɗauko ɓeran ɗan za ka diga kayan cikinsa ko? To haka aka bari da Abarhata kayan jikinsa, ana kallon kayan cikinsa gashi yatsa yatsa tsutsotsi ko ina jikinsa, sai da Allah ya wulaƙantar da shi sannan ya mutu.
Shine Allah ya ɗauko kissa ibe annabi Muhammadu labari. Ya ce tarmiyin bi hijaratan min sijil faja alau ka asfin ma'akul. Sai Allah ya sanya su kamar a shuka a koro dabobi irin masu ɓarnan nan su cinye kanta, cibiri cibiri cibiri. An gane ai, shine ka asfin mako, kamar wato karmamin da yake ɗanye ma'akul, dabbobi suka cinye kansa. Ai kaga duk kaga ya canja wata wannan yar dogo duk ba ita. Allah ce duk haka muka musu gaba ɗaya, Allah aka halakar da su. Yan uwa, ƙarshen mu'amala a sai da Khadija ba ɗan bayanin ta na minti. Ita Khadija, Allah ƙare da a gare ta. Ita ce mace ta biyu a duniya wacce Allah ya ƙirƙira wacce ba sama da ita. A aljanna ba kamar Khadija, kabbatan aljanna hurul aini. A duniya tun daga Hawwa'a har zuwa kan ta ba a samu matar ta bi ta ba sai mace guda ɗaya tak. Ita kaɗai ta bi Khadija, in ba ita ba matar ta bi ta. Ka san wace ce? Ita ce Fatima yar Annabi Muhammad. Kuma yarta ce. Yaya? Kaga abin da ya taho daga gida ya komo gida. Ita kaɗai ce ta bi Khadija. Na san ba zai ban kamar ta ba. Saboda ta ce ma abu guda 11. Ga kaɗan daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure ta, Khadija ita fara nuna ma wasu abubuwa. Rigarsa ba ta da aljihu manzo Allah. Sai ta ɗauka ta bai wani maɗinki na hannu, ta ce ina so kai ma aljihu nan ɗaya daga ciki, daga waje kai ma guda ɗaya. In ya zo ya ajiye, Khadija ta ɗauka ta wanke, sai ta ai Khadija ba su ce, ta ce a'a, ka yi haƙuri ni zan ma wanki. Ba za ka taɓa wanki ba, muna tare da kai ya Rasulullahi. Sai ta ɗebi kuɗi ta wanke kayan, sai ta zuba a nan, ta zuba a nan. In ya ɗauki kayan ya sa sai ya ji nauyi. In ya haka sai ce wannan fa, ta ce ina da kuɗi na baka ne, ko za ka bayar in ka fito waje. Kai mai haka ne, mai haka ne, baka haka. To da ka fito kai ta haka ɗin, in sun ƙare ka zo ga su nan ka ɗauka. Haka ake so mace ta yi mijinta, ɗau kuɗi ta cuccusa ma. Kaga ba zai yi ba yanzu. To yanzu ba zai yi ba, ko zai yi? Zai yi ba. Ai yanzu ma ko ba ma ta baka kuɗi ba, na ajiyunka ma so take ta gano nawa ne a nan da nan. Kana ɓoyewa tana so ta gano. Kaga da matsala. Su ne yanzu. Ƙarshe Khadija ita ta kiran manzala ta sa shi a ɗaki, ta buɗe tukwananta, ta ce duba ga irge, ta ce to waɗannan tukwanen na riƙe ban buɗa su ba, wadda kuɗi ba komai a ciki, duk abin da za ka yi da ka tambaye ni, ni taka ce, kuɗi na naka ne, kadara ta taka ce, bayi na yara na naka ne. Zaid bin Harisata, na ga annabi na son ka, daga yau ma'aiki na baka shi kyauta. Yaron ita ta zo shi, ta ɗauka ta bai manzo Allah shi, yara biyar ta bai manzo Allah, duk bayan ta ne. Sun fita daga hannuna sun zama yaranka, na baka su kyauta. Yanda na mallaka ma kaina, na mallaka ma dukiyata, to kadara ta ma taka ce. In 'yan kasuwa sun je sun dawo, sun ce mun dawo, sai ta ce je ka. Da shi za a yi lissafi shi manzo Allah. A kawo kuɗin a bashi, in ya zo ya ce to, ta ce a'a, ai naka ne, ni ba ban da kuɗi yanzu, komai naka ne. Haka ake so mace ta mijinta. Yaya? Ba zai ba ko? Haka ake so ta yi. Sai da Khadija idan manzo Allah ya tashi sai ta ce wani abinci kake